Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Xi Jinping na ƙasar China ya yi kira ga takwarorinsa na Asiya da su ƙarfafa cinikayya tsakaninsu domin tunkarar sauye-sauyen tattalin arziki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ga jami'an tsaron Tanzania da su kaucewa amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar. A Najeriya, manyan dillalan mai a na ƙasar wato sun yi gargaɗin cewa shirin gwamnati na saka ja wato harajin kashi 15 aka man fetur da gas da ake shigowa da su daga ƙasashen waje zai iya haifar da mummunan sakamako.
Mai sai abin da Allah ya yi, ba wanda zai ce maka ma yanzu ga farashi. In dai wannan abin ya zama haka, to wallahi sai abin da Allah ya yi. Wannan maganan ƙarin haraji da aka ce an sama masu shigo da mai, wallahi tallahi zai lalata harkan gabaki ɗaya.
Har ila yau a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ta tantance wasu ƙungiyoyi daga cikin 14 da ke son su yi rajista a matsayin jam'iyyun siyasa.
Sanarwar da muka fitar jiya kuma ya tabbatar da a cikin wannan ƙungiyoyi 14, guda takwas sun yi nasarar zuwa mataki na gaba kuma na a yi masu wato rajista su zama jam'iyyu na siyasa.
To za mu kuma je Kamaru, inda jagoran 'yan hamayya ya yi kira ga 'yan ƙasar da su zauna a gida tare da rufe shaguna na tsawon kwanaki 3 a makon gobe. Amma yanzu ga Zubair Ahmad da labaran duniya.
Shugaba Xi Jinping na China ya ja hankalin ƙasashen Asiya a lokacin taron kolin tattalin arzikin ƙasashen da ke gudana a Koriya ta Kudu, wanda shugaban Amurka Donald Trump bai samu halarta ba. Wata kafar watsa labaran China ta ce Mr. Xi ya yi wata ganawar sirri da takwarorinsa na ƙasashen, inda tattaunawar ta su tamar da hankali wajen haɗin kai domin tunkarar sabbin sauye-sauyen tattalin arziki da aka taɓa gani a karo na farko a wannan ƙarni.
Mr. Xi said countries should ensure the stability of supply chains.
Wakilar BBC ta ce shugaba Xi ya nemi ƙasashen da su haɗa hannu domin fitar da tartibiyar matsaya akan fitar da kayan da suke kerawa. Sai dai ƙasashen na Asiya na kallon China a matsayin mai babakeriya a ɓangaren kasuwanci a yankin. Bayan kwashe shekaru ana takaddama akan abubuwan kunya mai alaƙa da lalata da Jeffrey Epstein da ake zargin Andrew da aikatawa, a yanzu fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta bayyana tuɓe shi daga sarauta ko ma wani mukami, inda ya tashi daga tsohon yariman Birtaniya zuwa sunansa na asali Andrew Mountbatten Windsor. Iyalan marigayiya Virginia Giuffre da suka zarge shi da aikata lalatar sun ce ta samu nasarar tuɓe shi daga matsayinsa na sarauta.
Last night's announcement from Buckingham Palace was extraordinary.
Wakilar BBC ta ce sanarwar da fadar Buckingham ta fitar a jiya da dare ta zo da mamaki ganin irin matakin da sarkin Ingila ya ɗauka akan ƙanin nasa, kuma lamari ne da ake kallo a matsayin wani babban tabo ga masarautar. Fadar masarautar ta Buckingham dai ta ce da kanta ta ɗauki matakin kuma ta fitar da sanarwar game da hakan. Wata babbar lauyar dakarun tsaron Isra'ila ta ce ta amince da matakin da aka ɗauka na sallamarta daga aiki bayan da ta yarda cewa ita ce ta fitar da wani bidiyon cin zarafi ta hanyar nuna tsaraicin wani Bafalastini da sojojin Isra'ila ke tsare da shi. Janar Yifat Toma ta bayyana a cikin wasiƙar ace aikin cewa ita da sauran jami'an sojojin sun fuskanci barazana akan aikinsu.
In her resignation letter, the military advocate Major General Yifat Tomer
A cikin wakilin BBC ya ce a cikin wasiƙar ta taji aikin, Janar Yifat Toma Yerushalmi ta amince da ɗaukar dukan laifinta akan bayanan da aka fitar a kafar watsa labaran ƙasar a bara. Bidiyon dai ya nuna sojojin Isra'ila su. To labarin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China da Japan sun tattauna akan batun da ya shafi ikon yankin kudancin tekun China, inda shugaba Xi Jinping ya ganawar farko da sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi a yayin taron kolin tattalin arziki na ƙasashen a Asiya. Sai dai bayan ganawar, Mr. Takaichi, wadda ake wa kallo mai adawa da China, ta ce ta nuna matuƙar damuwa akan take-taken gwamnatin Xi. Ƙasashen biyu dai sun daɗe suna jayayya akan ikon mallakar yankin na ruwa, ciki kuwa har da ci gaba da kutse da jiragen tsaron gabar teku na China ke yi zuwa yankin na Japan wanda take da iko da shi da ke kusa da tsibirin Sanriku, wanda Beijing ke ikirarin nata ne.
Jami'an ƙasashen biyu sun ce ganawar na da tasiri kuma ana sa ran za ta ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ga jami'an tsaron Tanzania da su kaucewa amfani da ƙarfin da ya wuce kima ga masu zanga-zangar ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakai masu sassauci wajen shawo kan masu zanga-zangar a cikin ruwan sanyi. Babbar jam'iyyar adawa ta Chadema ta ce masu zanga-zangar sun fito ne a babban birnin ƙasa na Dar es Salaam domin nuna fushinsu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin na Adam sun ce a cikin kwana 2 da soma tarzomar an kashe aƙalla mutum 100. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Zubairu Ahmad wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To babbar lauyar rundunar sojin Isra'ila ta yi murabus bayan ta ce ita ce ke da alhakin fallasa wani hoton bidiyo da ya nuna sojojin Isra'ilar na cin zarafin wani Bafalastine da aka tsare a bara. An dai sa Manjo General Yifat Tomer-Yerushalmi tafiya hutun dole, tun bayan da 'yan sanda suka kaddamar da bincike a farkon makon da muke ciki akan yadda aka kwarmata hoton bidiyon na kyamarorin tsaro da aka saka a wata cibiyar wato tsare mutane. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A wasikar sauka daga mukamin nata, babban lauyar sojin Isra'ila Manjo Janar Yifat Tomer-Yerushalmi ta ce ta ɗauki alhakin duk wani abu da aka fitar ga 'yan jarida daga cibiyar tsaron. An dai sanya bidiyon da aka yi satar fitarwa a labaran tashar talabijin ta Channel 12 ta Isra'ila a shekarar da ta wuce. A bidiyon an ga sojoji a cibiyar tsaron ta Sde Teiman sun ware wani Bafalasɗine, sannan suka kewaye shi da irin garkuwar nan da jami'an tsaro ke amfani da ita lokacin zanga-zanga, inda suka kare don kada a ga abin da suke yi, yayin da ake zargin sun riƙa yi masa fyaɗe na gungu. Daga baya dai an yi wa Bafalasɗinan magani na raunin da suka ji masa na fyaɗen. An tuhumi sojoji biyar kan laifin. Ana ɗaukar bidiyon a matsayin ƙwaƙwarar shaida ta tarin zargin da ake yi na cin zarafin Falasɗina da ake tsarewa tun bayan harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila na 7 ga Oktoba. Sai dai 'yan siyasar Isra'ila ɓangaren masu tsatsauran ra'ayin riƙau sun yi suka kan satar fitar da bidiyon da cewa yunƙuri ne na ɓata sunan sojin Isra'ila. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta tantance gawarwaki biyun da aka miƙa mata daga Hamas ta hannun ƙungiyar agaji ta Red Cross jiya Alhamis na waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su. Binciken likitoci ya tabbatar da cewa gawarwakin na Amiram Kufa ne, ba Isra'ila mai shekara 84, da Sahar Baruch mai shekara 25, kamar yadda ofishin Firaministan Isra'ila ya sanar. Sanarwar da ofishin ya fitar ta bayyana cewa gwamnatin Isra'ila na ta iyalan Baruch da Kufa da dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su suka rasu alhinin rashin nasu. Ƙungiyar iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'yan Isra'ila da suka ɓace ta buƙaci sakin gawarwakin 'yan Isra'ila 11 da 'yan ƙasashen waje da har yanzu suke Gaza. Hamas ta gaggauta bayar da su kamar yadda yarjejeniyar da Amurka ta jagoranta ta tanada.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce ta tantance ƙungiyoyi takwas daga cikin 14 da ke son su rajista a matsayin jam'iyyun siyasa a ƙasar. Ta ce a halin yanzu matakin da ya rage musu wato a yi musu rajista a matsayin jam'iyyu, wato ta ce a halin yanzu matakin da ya rage shine a yi musu rajista a matsayin jam'iyyu, yayin da sauran da suka rage an ba su damar kammala gabatar da takardun da suke buƙata domin a tantance su. Zainab Aminu ita ce mai magana da wato yawon hukumar zaɓen, ta kuma yi min ƙarin bayani ta wayar tarho.
Kamar yadda kwanakin baya hukumar zaɓe ta sanar cewa ƙungiyoyi guda 14 sun yi nasarar shiga mataki na gaba na neman a yi masa rajista zuwa jam'iyyu na siyasa ɗin. To sanarwar da muka fitar jiya kuma ya tabbatar da a cikin wa'annan ƙungiyoyi 14 guda takwas sun yi nasarar zuwa mataki na gaba kuma na a yi masu wato rajista su zama jam'iyyu na siyasa.
Su waɗannan ƙungiyoyin guda takwas wani mataki ne suka tsallake?
Yanzu sun tsallake mataki inda aka buƙaci su saka kamar mu ce wasu mahimman takaddi ko mahimman batutuwa da ya shafi wannan ƙungiya ɗin. Dan mataki na gaba kuma yanzu da za a je shine kamar mu ce hukumar zaɓe ta tantance cewa waɗannan mahimman takardu ko batutuwa ko buƙatu da suka saka ɗin cewa lallai na gaskiya ne kuma ya yi daidai da tanaje-tanajen da dokokin zaɓe da kuma dokokin ƙasa suka tanadar domin a yi wa ƙungiya rijista zuwa jam'iyya na siyasa.
Waɗanne matakai ne suka rage kafin su zama jam'iyyun siyasa?
Eh, yanzu mataki na gaba shine wannan tantancewa da za a yi din cewa duka batutuwa da suka saka a wannan shafin na hukumar zaɓe ko kuma takardu ko bayanan da suka saka ya yi daidai. Daga nan ne sai kuma ajiye maganar matakin yi masa rajista.
Rajista a matsayin jam'iyyun siyasa kenan?
A matsayin jam'iyyu na siyasa.
Daga ƙungiya sun koma jam'iyyun siyasa.
Eh, daga ƙungiya sun koma jam'iyyun siyasa.
To su kuma waɗanda ba su tsallake wannan matakin ba, wato su daga cikin ƙungiyoyi 14 an cire takwas, sauran waɗancan da suka rage menene makomarsu?
Eh, kamar yadda muka sani kullum ita hukumar zaɓe tana aiki ne da lokaci da kuma ƙa'idoji da tanade-tanaden yadda za a gudanar da duka ayyukanta. An ba su lokaci na su yi wannan aiki ɗin. To idan har lokacin da aka ƙayyade ya wuce, kin ga kenan sai abu ne wanda za a sake faro shi tun da farko. In ko lokacin bai wuce ba, still suna da dama da za su yi koyi da sauran ƙungiyoyi da suka yi nasarar tsallake wannan matakin, su yi duka abin da ake buƙata ɗin domin su ma su ga sun je mataki na gaba.
Zainab Aminu mai magana da yawun hukumar zaɓe ta INEC. To 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun ce sun ceto wasu 'yan ƙasashen waje 23 da aka yi garkuwa da su kuma aka wato da aka yi garkuwa da su a jihar Nasarawa, tare da kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun sace su. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa 'yan bindiga sun kashe wani fasto tare da garkuwa da wasu mutane a ƙaramar hukumar wato Kauru da ke jihar Kaduna.
Rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta sami kuɓutar da mutanen 'yan asalin ƙasar Mali ne daga hannun wani kasurgumin mai safarar mutane da ke riƙe da su a anguwan Adamu da ke Ado Mararraba a jihar Nasarawa. SP Josephine Adeh ita ce kakakin rundunar.
To mun samu intelligence wai ana shigo da mutane, wani Abubakar Jigiba ya dan Mali ne amma yana zama a Najeriya, yana zama a Cote d'Ivoire da kuma Ghana. So a Najeriya a nan yana da wani gida inda ya riƙe mutane hostage, zai yi kawo su daga Mali through Ghana ya shigo da su Najeriya. Sai in ya kawo su sai ya fara kiran family nasu su biya ransom na wajen 4 million naira per head. So ya shigo da mutane da yawa, wajen da mata guda takwas, maza wajen 14. So mun samu intelligence, sai Scorpion Squad namu suka shiga wurin suka rescue mata da maza, yara, yaro ɗaya, akwai mata ɗaya tana da yaro, yaro ma ba lafiya, yana asibiti har yanzu.
To kamar ta yaya yake safarar mutanen?
Wai suna neman aiki, sai ya ce musu akwai aiki a Najeriya da za su yi, shine suke zuwa. To mun arresting masu mashi aiki wajen suspect 14.
To shi mutumin shi ma yana hannu ne yanzu?
Eh, muna kan bin shi, ba mu same shi ba, shi da brodan shi kanin shi, sunan shi Shugule Zubairu, amma za mu same shi.
Ta kuma ce yanzu haka mutanen suna hannunsu kuma suna shirye-shiryen miƙa su ga ofishin jakadancin Mali da ke Najeriya domin a mayar da su gida. A jihar Kaduna kuwa, rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka wani fasto tare da garkuwa da gwamman mutane a wani hari da suka kai garin Farin Dutse da ke karamar hukumar Kauru. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci reshen arewacin Najeriya, ya yi min ƙarin bayani.
Shekaran jiya ne da dare 'yan bindiga sun shiga a wannan kauye, sun kashe fasto na Darikan Hekan, sun kuma kwashe mutane fiye da 20 sun tafi da su. Wannan ba shine karo na farko da ake yin irin wannan ba a Kauru a kuma Darikan Hekan, wanda ya zo mana da damuwa da bakin ciki. 'Yan bindiga har yanzu ba su bar mutane sun huta ba. Suna damun mutane a coci, suna damun mutane a masallaci, suna damun mutane kusan duk inda dai sun samu mutane.
To kamar babu jami'an tsaro ne a yankin?
To yan bindiga ɗin nan suna zuwa wurare ne da sun sani sai dan zama da wahala jami'an tsaro su je da sauri. So bai kamata a irin halin da muke ciki mu fara zargi mu ce wani bai daidai ba. Sai dai mun san da cewa waɗannan miyagu Ba ruhohi ba ne, mutane ne. Sun kuma ɗauki yan uwanmu sun kai su wani guri ne da ana iya zuwa. To jami'an tsaro su yi abin da an san su sun iya yi. Su bi duk inda mutanen suke a ji a ƙwace su. Shi fasto dai da Allah ya sa ya mutu, sai dai mu yi addu'a Allah ya ramshe shi kuma tazantar da iyalinsa da coci na yakan gabaki ɗaya.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan, sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai kan lamarin, kuma da zarar sun kammala zai mun ƙarin bayani. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban samu ƙarin bayani daga gare shi ba. Arewacin Najeriya yana ci gaba da fama da matsalolin tsaro, sai dai jami'an tsaro na ci gaba da cewa suna ƙoƙarin su wajen ganin an kawo ƙarshen matsalolin. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2:15 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Kamaru, inda jagoran 'yan adawa wanda ya ikirarin samun nasara a zaɓen shugaban kasa, wato Issa Tchiroma Bakary, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su rufe shaguna tare da zama a gida na tsawon kwanaki 3 a makon gobe domin nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen da ya ayyana shugaban ƙasa mai ci Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Mr. Bakari dai ya kuma bayyana cewa magoya bayansa a rundunar sojin ƙasar sun kai shi wani wuri domin tabbatar da tsaron lafiyarsa. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
A saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta a yau Juma'a, Mr. Tchiroma Bakary ya ce manufar mai da garuruwan tamkar kufai da tsaye da lamura cak ita ce duniya ta san halin da 'yan Jamhuriyar Kamaru ke ciki, sannan babu gudu ba ja da baya a kan matsayarsu. Chiroma ya ce a kulle shaguna, a dakatar da dukkan harkoki, kowa ya zauna a gida domin nuna fushi kan abin da gwamnati mai ci ke yi da kuma tabbatar da cewa tattalin arziki ya dogara ne ga mutane. Ɗan takarar shugaban ƙasar mai shekara 76 a duniya da ya taɓa riƙe mukamin mai magana da yawun gwamnatin Paul Biya ya ce a yanzu ya koma wani wuri ƙarƙashin kulawar wasu sojin ƙasar da za su tabbatar sun ba shi kariya. Ya kuma ce an yi garkuwa da 'yan uwansa biyu da mai dafa masa abinci a garinsa na Garwa. Wannan kiran da yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a ƙasar, inda shugaba mai ci Paul Biya ya yi nasara, lamarin da ya fusata wasu 'yan ƙasar da suka fantsama tituna domin zanga-zangar ƙin amincewa da sakamakon zaɓen. Mutane da dama ne suka mutu, wasu kuma suka jikkata, yayin da jami'an tsaro kuma suka cafke wasu. Wannan da ya janyo suka da Allah wadai daga ƙasashe da dama, ciki har da Faransa da Kanada da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch da Amnesty International sun yi Allah wadai da wannan mataki. A farkon makon nan ne dai gwamnatin Kamarun ta sanar da za ta gurfanar da Tchiroma Bakary gaban shari'a kan ikirarin da ya yi na ayyana kanshi a matsayin wanda ya lashe zaɓen, da laifin tunzura jama'a da gudanar da zanga-zanga, zanga-zangar da gwamnatin ta kira ta tawaye. Duk da cewa dai hankula sun fara kwanciya a hankali, mutane kuma sun fara koma harkokin yau da kullum a wuraren da aka yi zanga-zangar. To amma har yanzu ana zaman ɗarɗar da halin rashin tabbas a Jamhuriyar ta Kamaru.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To an kammala taron koli na shugabannin cibiyoyin ilimi na duniya, wato Going Global Conference, na wannan shekara a birnin London. Taron wanda ake duk shekaru 2 a bana ya mai da hankali ne kan makomar ilimi a duniya da kuma yadda za a tunkari haɓakar fasahar AI da ake fuskanta a kullum. Farfesa Abdullahi Yusuf Ribadu, shugaban hukumar kula da jami'o'i wato ta Najeriya, wato NUC, na daga cikin waɗanda suka halarci taron, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Kowane shekara 2 ana taro a nan London, taro ne na shugabannin ilmi, ministoci ne da mataimakan shugaban jami'o'i ne na duniya gaba ɗaya da kuma British Council. Ana taro kowane shekara 2 a nan, kuma wata shekara za a je a yi a wata ƙasa daban, shekara na biyu a sake a dawo London. Yanzu kamar yau nan da aka gama, yanzu aka ce shekara mai zuwa 2026 kenan a Istanbul za a yi 2026 Going Global, while 2027 kuma sai a sake a dawo London. Haka ake yi. To shugabannin ilmi na duniya gaba ɗaya A wannan taro an samu mutane fiye da 400 daga ƙasashe fiye da 50 suka hallara a wannan taron.
Me kuka tattauna?
To, abubuwan da aka tattauna da yawa dai. To an yi tattauna batun haɗin kai, yadda ƙasashe za su haɗa kai akan bunkasan ilmi a duniya, yadda ba da za a bari a baya, hatta waɗanda suke da nakasa, yadda inclusivity, masu buƙata na musamman, har da su ya za a yi a tafi da su.
masu buƙata ta
To ya za a yi da wannan harkan AI da ake cewa artificial intelligence ko harkan fasahar AI, don idan aka bari duniya za ta ci gaba ta bar waɗanda duk ba su fada cikin wannan tafiyan ba. Shi ya mu a Najeriya kwanan nan mu a hukumar jami'o'in Najeriya mun ba da dama a yi wannan fasahar da kuma wasu kamar 12 haka.
To wasu maudu'ai kenan.
Maudu'ai a jami'o'i za su fara wannan karatun na shekarar nan. Kwanan nan muka ba da dama a yi wannan. To amma yanzu daga wannan meeting din, wannan conference din, na gane cewa ba zai yi ba ma. Da ana cewa sai irin kamin a sake duba syllabus an canja na sai ba.
Kwarewa.
Sai dai wasu na ganin akwai jan aiki a gaban sabbin hafsoshin sojin ƙasar wajen inganta tsaro.
Wanda irin ƙoƙari za su yi wajen ganin an kawo ƙarshen zubar da jini da cin mutunci da asarar dukiyoyi da suke ta faruwa a wasu ɓangarori na ƙasan nan.
Shin waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban sabbin hafsoshin sojin ƙasar? Waɗanne irin matakai ne ya kamata su ɗauka domin inganta tsaro a cikin ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To a gobe Juma'a ne shirinmu na dare za mu kawo muku shirin kamar kowane lokaci, kuma domin shiga cikin shirin sai ku turo muna da ra'ayoyinku a shafinmu na BBC Hausa wato Facebook. To masana a Najeriya sun so mu tsokaci akan matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya harajin kashi 15% kan man fetur da man diesel da ake shigowa da su cikin ƙasar daga ƙasashen waje. Masana dai na ganin cewa matakin zai ƙara wato farashin man fetur a ƙasar, yayin da 'yan ƙasar kuma ke kokawa da farashin tun bayan cire tallafin mai. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin wata wasiƙa da Shugaba Tinubu ya aikewa Hukumar Tattara Kuɗaɗen Haraji ta Najeriya FIRS da Hukumar Kula da Harkokin Sarrafawa da Tacewa da Sufurin Man Fetur a Najeriya NMDPRA, ya ce harajin zai fara aiki ne nan take. Dr. Ahmed Adamu masani ne a fannin tattalin arzikin man fetur da iskar gas a Najeriya.
To wannan mataki da shi shugaba Tinubu ya sa kan shigowa da tataccen man fetur da ƙasashen waje har kashi 15% wani dama ce da dama gwamnati ke amfani da shi wurin kare martaban masana'antu ko kuma samar da irin wannan product a cikin gida. Su ma'ana wani dama ce da jami'an gwamnati da ita gwamnati ke ɗauka domin ta sa tsadar shigowa da abubuwa da ƙasashen waje ta hanyar da mutane za su rage shigowa da abubuwa da ƙasashen waje, kuma ita darajar kuɗin cikin gida ta ƙara haɓaka. Saboda yanzu muna da matatan man fetur Dangote, me yasa kuma Najeriya ko kuma 'yan Najeriya za su shigo da wani tataccen man fetur daga ƙasashen waje?
Dr. Ahmed Adamu ya kuma ce farashin mai na iya ƙaruwa a ƙasar.
Ita matakan man fetur Dangote ba za ta iya samar da isasshen man fetur da ake buƙata a Najeriya ba. Kun ga kenan sauran litocin da ake buƙata dole ne sai an shigo da su da ƙasashen waje. So yanzu kuma za su ƙara tsada idan wannan doka ta fara aiki. To kenan in Najeriya za su fara sayan man fetur mai tsada. Ma'ana kenan duk man fetur da suke saya yanzu, in dai wanda ake shigo da shi ne, zai ƙara tsada da kashi 15% na yadda suke saya a yanzu. So amma kuma wannan zai sa mutane su guji sayan man fetur da aka shigo da shi da ƙasashen waje, su ringa rububin man fetur da aka samar a cikin gida. Wataƙila in ma matatun man fetur in ba su iya samar da isasshen man fetur yanzu, so wannan yawan buƙatuwan nasu zai sa su ƙara bunƙasa. So amma kuma gwamnati ita ma ta samu kuɗin shiga, tunda duk man fetur ɗin da ta caji wannan kashi 15 ɗin zai shiga asusun gwamnati, kuma sai da sa ran cewa gwamnati ita ma za ta iya yin wani aiki da zai amfanar da 'yan Najeriya.
Sai dai masanin ya ce a bisa shawarar shi ba sanya harajin ba ne matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka ba.
Inda zan ba da shawara, da ba harajin shigowa da shi tataccen man fetur ya kamata a sa ba. Abin da ya fi dacewa shine su matakin man fetur na cikin gida Najeriya a ba su wani tallafi, a ba su wani dama da nasu dama zai fi arha. Ko da ko mutum ya je ya so man fetur daga wata ƙasa ya shigo da shi Najeriya, ko da ko ba a sa mishi wannan kashi 15% na harajin shigowa da shi man fetur din ba, nashi sai ya fi tsada.
Wannan matakin da yana zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke ƙara zage damtse wajen ganin an rage dogaro da tataccen man fetur da ake shigowa da su daga ƙasashen waje da kuma inganta tace mai a cikin gida. Sai dai duk da haka, rahotanni sun bayyana cewa kashi 67 cikin 100 na man da ake buƙata a ƙasar shigowa da shi ake yi. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe